Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahal Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio ko Tuspurle Niger, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka tsokaci a game da abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 11 na Jumada Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 2 na Nuwambar 2025. To kamar da ka sani, ranar Ladi ita ce rana ta hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To don haka a cikin wannan hili na yau lalle akwai fashin baki sosai masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu nutsu da kyau mu ji abubuwan da suke faruwa a duniya. Tunda dai fashin baki ne shi wannan, ba kamar labari ba ne. Fashin baki daban yake da labari ko abin da yake faruwa. Za a kawo matsaloli kuma hallo a kawo menene musabbabin matsalolin, kuma a ba da hanya ta hanyar da ya kamata a huta daga cikin su waɗannan matsaloli. To wannan shine kenan, hili ne na fashin baki, tunda a cikin fashin baki wani ba zai fahimci ba wani abin da ake faɗi a game da magana ta fashin baki da ake, sai ka ga wani ya juya ta ya mata wata irin fahimta. Shi kuma fashin baki kowa ra'ayi ne na hasashe kake kawowa na abubuwan da suke faruwa don ka jayo hankali a game da wata matsala wadda take gudana, kuma hallo ka kawo kuma hallo mafita na mahangarka, yanda ka gani ga al'amuran yanda suke kasancewa, kuma ga mahuta ko ga abin da musabbabin abin da ya haddasa wannan abu. To wannan shine ake cewa fashin baki. Shi kamar labari waɗi ne za a ce a wannan ƙasa an yi kaza, ko wancan guri an yi kaza, ko kaza, ko mun samu labarin kaza. A'a, shi fashin baki za a kawo ne abin matsalar a kata ɗora ta a bisa kan teburi. In an ɗora ta a saman teburi, kuma shi mai fashin bakin sai ya gani wannan matsalar a mahanga shi ta gwargwadon sanin da gare shi a bisa kan matsalar, sai ka tsokaci a game da shi. To shine wata ran sai ka ga muna fashin baki, wa'ansu in sun mugu fahimta su, sai ka ga wani iya zargin kama ko ana yarfa maka maganganu. Muna shan maganganu iri-iri, wani sai ya gaya maka bakal magana, ko wani ma ya zage ka, ko wani wannan. To wannan dai duka ba wani abu ne mu, wannan ba shi ba ne manuhol mu. Manuhol mu mu farkar da mutane daga barci. Shi yasa muka sa ma wannan hili na Afirka Mu Farka. Afirka Mu Farka daga barcin da muke, saboda 'yan Afirka sai kowa ya farka daga barci, su a lokacin nan suke tashi. To shi yasa wannan hili aka buɗe shi. To don haka ina ma Malam Kabiru barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari Malam Kabiru, da kai da Malam Habibu Isaka a game da jan ƙoƙarin da kuke na wallafa wannan fashin baki da muke, saboda ku ne kuke aikin, ku kuke yallafawa. Mu ba TikToker ba ne ko video man waɗanda suke huta, a'a, mu in mun yi dai akwai masu yi, su suke ɗora abubuwan, su suke yin komai da komai. Kuma mu da muka shiga wannan gwagwarmaya ba mun shige ta ba ne don mu samu kuɗi na TikTok ko na YouTube ko na wani abu, a'a, mun shige ta ne sadakatul jariya don mu taimaka ma 'yan uwanmu na Afirka su san abin da ke faruwa a duniya. To wannan ita ce manufar mu. Kuma tun da muka ƙasashen mu suna fuskantar ƙalubale, muka ce ya kamata mu huto mu ba da gudunmuwar mu, shi yasa mu cikin wannan. Amma kamar yadda na ce a can baya, da ake siyasa da ababe iri-iri, ba mu taɓa ba shiga cikin wannan abu. To wannan ya kama dole ne mu shiga saboda ima kai ne, saboda taimaka ma 'yan uwanmu ne na waɗannan ƙasashe namu na Afirka a cikin irin ƙalubalen da yake tunkaro mu. Kamar yadda na ce muku, yaƙi ba a ma fara shi ba, musamman a cikin irin waɗannan ƙasashe namu na AES, yanda waɗansu suke tsammani an ƙare yaƙi har ake cece kuce, kowa iya ta a kaza. Wannan muka ce mutane su kiyaye, yaƙin nan ba a ma fara shi ba, ba a ma fara yaƙi ba. To don haka duniya a yanzu a halin da muke ciki, duniya tana cikin ruɗani. Ko ina a duniya fitintunu ne sun yawa. Gabas ta Tsakiya fitina, America fitina, Europe fitina, Afirka fitina. Ko ina kuna gani dai, kowace sahiya sai kaji an ce ga wani musiba can ta tashi a guri kaza, guri kaza, guri kaza. To shi yasa mu muke janyo hankali dan mu kal mu kai gurin wannan.
Kenan kuma in za ka janyo hankali, dole sai ka kawo matsalolin, kuma hallo ka ce ga gurin da za a kiyaye. Wannan shine. To don haka, kafin in shiga cikin matsalan mu na gida, saboda matsalolin namu na gida suna da dama. Kenan a kowane lokaci dai za a yi ƙoƙari a ga waɗanda ya kamata a abin ne ya a fara da su, ko kuma abubuwan da suka yi muhimmanci sai a ɗauko su. To kafin mu fara fashin baki a game da matsaloli na gida, za mu fara fashin baki ne a game da abubuwan da yake faruwa, musamman in ka ɗauka mini a nan Amerika, yanda wannan mahaukacin na ƙasar mu iya na yanzu duka ya yamutsa al'amura a gida da waje. A nan Amerika babu daɗi. Duk wani abu wanda yake na jin daɗin rayuwa ne na 'yan ƙasa talakawa ya ciccire. A cikin gariruwa da dama ya kai sojoji suna kama waɗanda ba su da takardu, suna musu kishi, waɗansu a buge su ma, waɗansu a kama su a ɗarme su da kaca, a jefa su a ƙasashe waɗanda ake gani kawai su ma nan ƙasashen ƙaskantattu ne. Haka Afirka ake kaiwa, a kai waɗansu can South Africa, Africa du Sud, waɗansu a kai su Kenya, waɗansu a kai su Rwanda, waɗansu a kai su wane ne. Haka ake kama mutane kamar mutumin da ya sata. Za a sa ma mutum kaca a hannun shi da ƙahon shi. Yanzu a nan waɗanda ake ba taimako irin waɗannan masu ƙaramin ƙarfi na wani food stamp da ake ba da a nan America, yanzu a jiya ya huddo doka an cire shi saboda rashin jin kai. Lokacin da bawan Allah nan ake takara da shi da 'yan wa'ancan ɓangaren, na ce wannan mutumin ni dai ba yanda za a yi, ko da na rasa wanda zan je in jefa ma ƙuri'a a nan ƙasar, in jefa mishi, saboda mutum ne wanda baya ƙamnar baƙin fata, mutum ne wanda baya ƙamnar musulmi. Musulmin da yake alaka da su bara gurbi ne a cikin musulmi. Waɗannan ƙasashe na Laraba wanda kullum muke janyo hankali, kullum muke janyo hankali a game da su. To wanda mutane suna alakanta Larabawa da addini, hal yanzu daga cikin har malamai zaka ji suna Saudi Arabia kaza kaza. To wannan akwai abubuwa na ce aƙida guba ce, matsala ce. Wanda wasu ke ta'addanci duka aƙida ce, ba wani abu ba. Ƙwayar da ake ba su aƙida ce, in ta shige ka to guba ce. Ko mutum a gidanku ya ɗauki wata aƙida, to sai ka kiyaye da shi, ba za ku gane ma ba juna, saboda aƙidar shi ce, ba yanda za ka yi da shi sai in Allah ya shirye shi. To Donald Trump a nan gida ga matsaloli da yake ka a nan America tun da ya hayo, baƙi dai sun shiga uku. Ana ta farautar su ne ta ga ko ina, gida gida ake shiga ana kama mutane, gurin aiki ake zuwa a kama mutum lattijo, ko sakin shi bai ɗauka, za a ɗarme shi da kaca da sauransu, a jefa shi kurkuku, daga nan a jefa shi wani guri can, a halba shi ma inda ba ƙasar shi ba, saboda baya ganin mutuncin duk wani ɗan adam wanda ba farar fata ba. To kun gani, wanda a lokacin da aka zaɓe shi da na huto ne fashin baki, akwai wanda har bakan magana sun gaya mu, in har zagi sun yi. Donald Trump zaka ce wane ne? Ai wannan shine maganin menene Turawa, shine maganin kaza kaza, shine ai mutum ne wanda maganar da yake hodi haka nan ne, zai ka ƙarshen yaƙi na Ukraine, zai ka ƙarshen yaƙi na Isra'ila da 'yan Falastina da waye waye. Na ce ko ɗaya ba zai ka ba sauya, sai dai ya ka yamutsi a duniya. Yanzu ga yamutsin nan iya ta kawo shi a duniya. Na yi gaskiya ko ban yi gaskiya ba? Waɗanda waɗansu daga can kawai in suka ji wani fashin baki can a ce a waɗannan 'yan Pan-Africanist sun ce kaza, ai gara ma da Donald Trump shi zai maganin su, wane ne wane ne. Tare suke nasaru, ba sa juya ma bayan su baya, sai dai mu baƙaƙe. Kai baki kai ne ka tsani kanka, ka tsani kuma ɗan uwanka. Amma su wannan tura ba haka ba suke. Mu ne wannan baƙar da baƙa aniyar tamu ita ta sa ababai ma da duka suke cin baya a cikin ƙasashen mu. Babu haɗin kai, babu son juna, sai baƙin ciki, sai ƙyashi. Wannan shine matsalar baƙin mutum. Kuma kai da kake mishi yaƙi, shi iya yaƙalka. Ba ma son gaskiya, sai manahuci, sai girman kai, sai hassada. To wannan cututtuka da suke damun mu kenan. To Donald Trump bayan ya a nan gida ga matsaloli da yake ta haddasawa a nan cikin America ga baƙi, kuma yanzu ya habura tun da ya hayo daman ya fara cewa zai je mamaye Canada, zai je mamaye Panama, zai je yi kaza Greenland, zai je amshe, zai yi waye, zai yi waye, sai l'expansionism. To wannan kuma shine abin da ake cewa imperialism, abin da yake na hali na mamaya. Yanzu gashi nan Venezuela sun tada ma Venezuela an tada mata yanzu. Trump iya ne ya ce zai je bombarde su saboda me? Yace wai saboda ƙwaya. Ƙarya ce, ai ba saboda ƙwaya ba ne, saboda arzikin su na man fetur. Daman tun lokacin da ya hau karo na ɗaya yake cewa wai ya ne ko da Venezuela kin nan da su je su sace mata mai. Kirkiri nake faɗi tunda shi Wawa ne, ba wani hankali ba gare shi, kuma ba wani siyasa bai sani ba, wani ƙwararre bane a saman siyasa. Shi abin da kawai ya sani shine cuta da zamba. Tun da yake anan ma da yayi, tun da haraka gidaje gidaje ne yake gine-gine da saura, ya sa haya da wani mi, duk wanda yake sa haya in dai baƙaƙe ne, baya ma sa baƙaƙe haya a gurin shi. Kuma hallo iya zaluntar mutane iri-iri, an yi ta kai shi kotu. Mutum ne wanda hal akwai ɗiyar shi, ɗiyar shi da ta rubuta littafi a saman shi na aƙidar shi da mugun halin shi da sauransu. Mu wanda muke a cikin ƙasar wannan muke, kuma muna bibiyar siyasar ƙasar wannan, kuma muna karanta abubuwan da suke taya. Wani kawai iya daga can ya sha wannan kinshi a can Afirka ya kwanta, zaka zo kai bayani, wai ka ga ya fito iya zagin ka, iya kaza kaza kaza. A cikin wannan ƙasar muke fiye da shekara 20, 20 da sama muke cikin wannan ƙasar. Kuma ba wai ni irin zaman da muke, muna bibiyar siyasar, mun san abin da ke faruwa. Tunda yawanci mutanen mu 'yan Afirka ma abin da ke faruwa a nan kin ma diya ba sani ba. Ko da ke Amurka ma diya ba san abin da ke faruwa a Amurka, saboda an shagaltar da su da wasa da cin tuwo da cin wane ne, ba san abin da ke faruwa. In ka tambayi wani ɗan Amurka me ke faruwa a ƙasar ma ta Amurka, bai sani ba. In ka tambayi wani wanda iya wata state, kamar a ce nan Pennsylvania inda muke, bai taɓa ba tafiya New York, bai san ba abin da ke faruwa a can. Don haka jahilai ne murakkabin in ka ɗauke su. To don haka kenan yanzu ya ce zai kai ma ita Venezuela hari, da shi da gashi da suna wannan Secretary of State kin shi, wanda yake shi ma wani ɗan ƙabilanci ne, duk da yake shi Spanish ne, kamar Latino ne, ɗan Cuba ne mai, amma ya tsani Cuban, ya tsani kuma hallo baƙaƙen fata da musulmi. Shine ake cewa Marco Rubio. To yanzu suna nan suna ƙoƙari na su je su kai ma Venezuela hari don su je su mamaye man su. To amma su ma Venezuela ba kan wallasa bane, tunda sun nemi abutaka na Rasha da China. To Rasha da China suna nan suna ba su taimako da agaji. Amma tun ya kai wajen sati guda da ya kai, duka bateau da yake huce can ana kai mishi hari, suna bige bateau kin. Ya tada bateau na yaƙi na nan Amurka zuwa can kwatkin wannan na Venezuela, Caribbean Island kin nan, ya kai shi can. To yanzu Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa kuma a wannan nihin shi da yake, sai dai kawai Allah gyara na an in ba a wannan ba zai iya zuwa ya kai musu hari, sai dai ba zai sha da daɗi ba. Za ta kasance musu Vietnam, Vietnam 2.0 ne za a yi, kamar yadda suka ta Vietnam suka sha kumiya. To ƙarshen ta wannan ma na Venezuela kin da rena in ya tahi, les autres pays voisins kamar su Colombia, su Nicaragua da sauransu, ba tsaya ba za su shigo da hannu, za su shigo ne, ils vont rentrer dans la danse, tunda sun san in ya kare da wannan Venezuela kin zai koma zuwa gare su ne. Su kuma wa'annan les Espagnols wanda ake ce ma Spanish a nan suna da haɗin kai, suna da haɗin kai, shiga za su yi yanda suka kwashi défaite su a Cuba. Cuba, Fidel Castro, il a échappé à jusqu'à 638 gashi da suna attempt na assassinat. 630 shi ya kuɓuta ne daga wajen hari da aka kai mishi na a halaka shi wajen 638. So 638 'yan leƙen asirin Amurka sai ya suna neman su je su kashe Fidel Castro, amma Allah bai ba su ba nasara. A bisa kan gadon shi Allah ya ɗauki rayuwar shi. Shi yasa ake cewa mutuwa, duk yanda kake gudun hatsari, in Allah ya ce ba za ka mutu ba a cikin shi, in Allah ya ce a cikin hatsari za ka mutu, za ka mutu cikin shi. Amma duk yanda kake kokowa ka gani ka mutu a cikin gwagwarmaya, in kuma in Allah ce ba za ka mutu ba a cikin yaƙi, a yi sama a yi ana ha mata ha maza, sai ka kai labari. Ba ga Khalid ibn Walid ba, iya roƙon Allah ya bashi mutuwa ta shahidai, ya mutu a hilin daga. Amma Khalid ibn Walid radiyallahu anhu bai mutu ba a hilin daga, a bisa kan gadon shi mutu. Yace kai tona, yace gani zan yi mutuwa irin ta rago a garki, raƙumi a garki. To amma ya duk da a cikin gida ya mutu, amma waɗannan ana ɗaukan su shahidai ne, saboda sun yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, sun yi gwagwarmaya wajen tabbata adalci. Mazaje ne. Khalid ibn Walid, ha, wanda ake ce ma Saifullah, takobi na Ubangiji zararre. To wannan shine Saifullah kenan, shine Khalid ibn Walid. To Cuba, Fidel Castro babu irin attempt da ba a yi ba na a halaka shi, bai faru ba. Kuma a wancan karan masu suka kawo mishi agaji su ne 'yan Rasha. A lokacin nan ne a 1962 aka yi wanda ake cema the Cuban Missile Crisis.
Wannan missile crisis kin da aka yi, kamar crise ta missile da aka yi a 1962 na Cuba, ai su 'yan Rasha sun zo sun sa missile ne a nan. Su kuma Amurka ji suke Rasha ba su san ba da sun je sun sa missile a Turki, tunda Turki membre ne na OTAN, kun gani? To sai suka suka sa missile kinsu à la frontière russe. Les Russes, quand ils ont su cela, da suka ga wannan, su ma sai suka sa missile kinsu a nan Cuba. To a lokacin nan ne fa ana shirin gwabza yaƙi ne na nukiliya. Shine karo na farko da Amurkawa da su da 'yan Rasha suka so su gwabza yaƙi na makami na nukiliya bayan yaƙin duniya na biyu. Shine 1962, zamanin John F. Kennedy iya president na America, JFK. Kuma a lokacin nan gashi da suna Khrushchev shine presidentin Rasha. Aka zo aka samu aka sasanta. Amurka suka ce, a ba za mu yarda ba ku zo ku sa missile a frontière kinmu, kaza kaza. Sai Rasha suka ce, ku ɗauke wanda kuka je ku sa a Turki a frontière kinmu don ku san mun sani. Saboda Rasha a bisa kan intelligence a lokacin nan, ko a yanzu hakan ga ba wanda kai su KGB waɗannan lokacin nan. Kuma Putin sai yan nan sai agent na KGB, officier ne na KGB. To ka gaya ma Putin sanin wannan a harkar duniya, baka gaya mishi. To don haka Rasha suna nan dai suna assisting kin, suna kama 'yan Venezuela agaji a game da wannan yaƙi da Trump yake nan ga kai musu. Iya so ala kulli halin ya je da sunan cewa wai yaƙin ƙwaya ne, wai saboda suna sai da wai drug ne da saura zai kai musu yaƙi. Ƙarya ce. Ai ba yau ba iya yunkurin daman ya je ya mamaye, sai ce saboda ya sace mansu. Lokacin da Amurka suka ta Iraq ana yaƙi, aka je aka yaƙi Saddam Hussein, mi Trump ya ce? Ta "Steal the oil," ya ce, "and come home." Ya ce ku sace man ku dawo gida. Steal the oil and come home. Ku sace mai ku dawo gida. Duk abin da suke a duniya yanzu, Rasha da suke kai mata hari don su murkushe ta ne da su da les Europeans su je su kwashe arzikin Rasha, amma wannan ba za su iya ba, sun gaza yadda za su yi. Shi yasa suka yi ta kama ma Ukraine. Kuma Ukraine kin ma mi Trump ya ce? Ta yi a l'échange in za a bashi rare earth, in za a bashi les terres rares, kamar irin abin da gare mu, irin su uranium, su azurfa, su zinariya, su charbon, su lithium, su cobalt, su wane ne, duka dai waɗannan les matières premières da saboda su ne ake yaƙin. Mu 'yan Afirka mu gane da wannan. Me yasa a yau suke kai ma ƙasashen Afirka hari? Me yasa ƙasashen mu na AES suke nema duka su ga bayan mu? Saboda wannan arziki da gare mu na ban kasa, saboda shi ne abin da yasa suke mun wannan abin kenan. Venezuela ba zancen ƙwaya ba ne, zancen mai ne na su je su sace mai. Shine abin da ya kai su can, abin da yasa suke so su je su yaƙe su. To wannan shine. To don haka duniya tana cikin tashin hankali. Ga yaƙi na Gabas ta Tsaki da har yanzu ba na ce muku wannan tsagaita wuta da aka ce ƙarya ce. A lokacin da aka ce ma an tsagaita wuta, ba a yi kwana 3 ba Isra'ila ta kai hari. Kuma wannan yaƙi na gaya muku sai ka koma eschatology, abin da ake ce ma ilmu akhir zaman, a lokacin zaka gane. In dan kawai analyse géopolitique kaɗai ba za ta sa baka fahimci matsala ta Gabas ta Tsakiya. Dole sai ka ɗauko wannan ɓangare, saboda su Yahuda wannan yaƙi ne suke da sunan addini. Saboda duk da suke ƙoƙari wannan rêve kin nasu na Grand Israel kin da za su yi iya cikin wani littafin su da ake ce ma Talmud. Kuma duk wani bai Yahude iya contribute a duniya kuɗi na ayi le troisième temple, temple na uku a Jerusalem. Saboda shi a lokacin Trump ya maida Jerusalem ta kasance eternal capital of Israel lokacin first term kin shi, term kin shi na farko. Sai suka ce ai kai ma Trump ka zo a cikin prophecy a cikin Talmud, ai anan ai da kai ake kenan. Yanzu ka zo kuma wannan second term kinka dan ka ida wannan prophecy kin. Dan haka kenan yayi ta basu makamai dan su je su ida su kashe Palestinawa. Wannan duka wannan tun term kin shi na farko shi ya kawo ya maido capital kin ta kasance Jerusalem, ta kasance wannan eternal capital ta Israel. Waye shi? Donald Trump. To wannan duk mu muna sanar da wannan. Da haka mu duk fashin bakin da muke tarihi zamu ka abin da ya huce baya mu gama maka da shi da na yanzu. Ba labari bane. To abin da ke faruwa shine in aka dora a kwaikwai waɗansu bisu gana, musamman an zo bisa kan harkar matsalolinmu na Afirka, in ka shigo wani gurin wani ba gane ba zai wani zage kama. To ya za ka yi? To kuma dole a fasa muku bakin abin da yake tahiya a duniyan ne, abin da ya faru jiyan ne da na yau da abin da suke faruwa. Wannan kuma duka abubuwan da kake gani suke faruwa A nan ƙasashen wannan na Turai ko na Amurka ko na Gabas ta Tsakiya, to wannan kalka tsammani wai kai wasu ta shafa ba ta shahe ka ba kai ɗan Afirka. Shi yasa kullum muke samun kanmu a cikin nadama. Kafin mu farka daga barci an mamaye mu. To wannan shine. To don haka wannan daman opération da suka yi ta yi a South America ba yau bane. Wannan opération na CIA da suka yi ta yi tun can baya, don ka a dans les pays, abin ne gashi da suna wa'annan na Latino American ki wannan Amérique latine, ba yau bane. Même dans le passé, ils ont fait ça. Ils ont orchestré pas mal de gashi da suna wannan coup d'état da suka yi ta yi, suka yi ta orchestré kin coup d'état a Amérique latine. In ka kama mun tun daga su Nicaragua har ka gashi da suna Chile, Argentine, Guatemala, duka sun yi ta irin wannan opération kin nasu na CIA, na aje a yi a hudda leader wanda ba a so, a sa wanda puppet ne, wanda suke so, wanda zai musu aiki. Sun yi ta yin shi. Kuma a yanzu ma a wannan satin da ya huce, sai da a can shi gashi da suna Maduro ya kama gashi da suna ya kama agent kin CIA da suke nema su yi infiltré su a can Venezuela. Donc voilà, ya yi échoué kin ita wannan opération kin. Ai suna nan suna ta yi, ba bari ba za su yi, ils vont pas laisser, ba za su bari ba. To wannan shine, kun gani abubuwan da CIA opération da suka yi, c'est des centaines d'opérations da suka yi na a South America, shine America Latin. To kun gani, to wannan shine suka yi ta yi a nan, hal a lokacin da suka tai can Chile suka hudda wanga gashi da suna wane ne, Pinochet. Donc voilà, wannan duka c'est l'histoire, abin da ya wuce baya ne, kuma abin da suke yi ne a nan ma Afrique duka akwai su yanzu da opération da suke yi na CIA, wanda suke organiser kin da révolution de couleur da sauransu, wanda shine suke nema a cikin irin ƙasashen mu su yi organiser na révolution de couleur. To shi yasa muke janyo hankali. To wajen janyo hankalin, a wata ran sai kaga mutanen mu bisu gane. In ka zo kana janyo hankali kala a tahi wannan area ko a kiyaye guri kaza, sai ka ji wani ya ce, "A ai ba haka bane, ai kun yi kaza, kun yi kaza." C'est pas ça. Dole sai an gaya ma mutane ga abin da yake faruwa a ƙasa, ga irin abin da suke yi, ga hanyar da suke bi don su cimma gurinsu, don su samu su tarwatsa ku. Kenan ku kiyaye. Kenan in ba a gayi ba aka ce ga abubuwan da suke organiser, ga hanyar da suke tsarawa. Lokacin da base américaine tana can, j'étais le premier nan gade da na tashi na fara ihun cewa mutanen nan a kore su, ga abin da suke yi, ga irin husuma da za su haddasa mu in muka bar su. Base kin nan nasu, ba san inda take nan Niamey, 200 inda take Agadez da saura, da irin abubuwan da suke yi a cikin base kin. Duk wanda suke bibiya ta sun san wannan. To c'est comme ça, dole sai an ga danger kinsu, ga hanyar da za a bi a warware da su. Kuma lokacin muka ce in za a je ma a wannan kinsu, kal a je ambassade kinsu, a je a ce ai wani ƙone ƙone ko ami. Amurka ba ɗaya bane da Faransai, mahaukata ne, yanki ake ce musu ha. Mu muke tare da sunan, mahaukata ne. Amma tun da doka bata ba su ba dama suka tafi Niger a bisa kan ba bisa kan ka'ida suka tafi ba, Congress ba ta yi vote ba suka tafi. Kuma nan muna suivre kin duk wani hearing na Congress da ake a nan America, ni ina suivre kin shi. In awa 5 zai a gabana za a fara, a gabana za a ƙare. Mun san duka acteur kin a cikin Sénat. In ka kama mu duk wani senator nan yawanci na san shi, dan wata state ne, ina yake, menene aqida shi, me zai kuɗi. Congressman ne, congresswoman ce, ta ina ce, ta New York ce, ta California ce, ta Chicago ce, ta gashi da suna wannan Ohio ce, duk inda ka kama mini, Pittsburgh, duk inda ta fito za mu gaya muku ga aƙidar su nan. To wannan shine amfanin ka kai a matsayinka na ɗan Afirka, kana cikin irin waɗannan ƙasashe azzalumai, ka karanci siyasar su, ka karanci salon cutar da suke iya yi su ma ƙasar ka, kai sai ka huto ka jawo hankalin 'yan ƙasar ka, ka ce ku kiyaye. To amma zaman yawancin 'yan Afirka a nan diya gaba ya amfana ma Afirkan komai, ko wanda suka yi ilimin ba wani ilimin ba za su yi su kai Afirka, ko wani kirkire-kirkire ko wani siyasa, rien. Abin da muka sani shi baki ventre plein nègre content, kai dai ka samu ka tara, ka tara, kai kana kafafa, kana kaza, kai kana da kaza kana, babu ruwanka da abin da zai shahi dan uwanka. To su kuma nasaru ba haka bane, ba haka ba suke, ba haka ba suke. To wannan shine abin da yake faruwa, shirye-shiryen kai ma afka ma Venezuela. Venezuela ana nema a afka mata. Kun gani tawagar su ma a wannan sati da ya huce sun tafi Niger a bisa kan ƙarfafa diplomasiyar su da mu.
Tunda kwanan baya gashi da suna ministre des Affaires étrangères ya zo nan, gashi da suna ya zo nan Venezuela, kuma sun gamu ma da shi Maduro kin, president kin na Venezuela, sun gamu da shi. Kuma hallo a lokacin nan ne na san suka zamna suka tantamna, su ma suka gayyace su suka tafi Niger, kuma sun zo Niger mun tarye su, kuma da 'yan Italy su ma sun zo, duka cikin ƙara ƙarfafa diplomasiyyar mu ta Niger. Bayan Allah nan suna nan suna aiki a bisa kan fannin na diplomasi kin suna aiki. Akwai korafe-korafe da mutane na ji suna yi bisa kan abin da ke faruwa a Sudan. Wannan abin da ke faruwa a Sudan akwai abin tausayi. Kenan ina kira zuwa ga 'yan CNSP, ina kira zuwa ga donc Excellence donc Bakary Yaou Sangaré, wayannan mutanen in akwai hanyar da za a yi a taimaka, a yi ƙoƙari bayan Allah wannan 'yan uwanmu da suke wannan Sudan kin ko suke cikin halin kaka nake a ƙasashen Laraba nan, a yi ƙoƙari waɗannan les ambassadeurs da suke wancan ƙasashe a yi contacter su, a ga hanyar da za a yi a samu a kuɓutar da su insha Allahu. Wannan shine ni kiran da nake, kuma Allah ya sa wannan kira zai kai zuwa ga magabata, zuwa ga shugaban ƙasa, zuwa ga shi mai girma shi ma Bakary Yaou Sangaré, duka su ji wannan abin, a yi ƙoƙari, zuwa ga Excellence donc Premier Ministre, duka a yi ƙoƙari wannan matsala a kawo 'yan ƙasar mu gida waɗanda suke can a Sudan kin wannan da wannan tashin hankalin ya kabre. In akwai hanyar da za a kawo su gida, ina ƙoƙon bara zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, zuwa ga duka 'yan CNSP, da a yi ƙoƙari a dafa waɗannan bayan Allah. In akwai hanyar da za a kawo su gida, a taimaka a kawo su gida. To Allah sa mu dace. Don haka kenan wannan kun gani duniya tana cikin halin juya hali, duniya tana cikin fitintunu da dama, ga su nan ko ina fitintunu ne, duk inda ka juya fitina ce, ga ta nan ta yi yawa. Yanzu nan ai daman shi tun da ya zo nan Donald Trump ya ce ya buɗe wata sabuwar ministry, Ministry of War, wata ministère de la guerre ya buɗe kawai don aje a mamaye ƙasashe, ya buɗe ta da abakan shi irin su Lindsey Graham, wanda yake na Amurka, wanda yake bin siyasa ya san waye Lindsey Graham. Wannan Lindsey Graham kin wani mutum ne wanda yake shi ba abin da yake so yaƙi, aje a kashe musulmi ko aje duk wata ƙasa wadda akwai arziki aje a mamaye ta. Shi ya ce kun san me yasa muka tafi Ukraine? Ya ce Ukraine, ya ce suna zamana ne a ƙarƙashin arziki na ƙasa, rare earth, kamar su uranium, kamar irin su petrol, kamar irin su zinariya. To in sun kai Ukraine ma suna mata haka nan, barantana mu 'yan Afirka. Me zai hana su su kai mu hari? Me zai hana su kai su tarwatsa mu, su je su yi organiser kin da révolution de couleur? Révolution de couleur kuma ya ake fara ta? A raba kanku. In aka raba kanku to shikenan. Kenan hanyar da za a raba kan mu kuma sai mu ce a kiyaye kal abu hanyar. In ka ga haka nan shi ma matsala ne. To fashin baki ba ɗaya ba ne da kama a ce mutum labari zaka ba da. To wannan shine haka suke organiser kin révolution de couleur. Sai a organiser kinta, sai a taɓo wata matsala a cikin wata ƙasa, ko ta siyasa ko ta wani abu wanda za a taɓo, kamar yadda mu daga an hudo wani abu yanzu 'yan CNSP sun hudo wani abu, sai ga mutane sun hau ca ca ca, ai kaza kaza kaza, ko daga can a ce a ba ai ba kaza, can a kama wani, ai waye ai waye, dan dai a kai hargitsi. To shi yasa kullun nake jan hankali na haɗin kan 'yan ƙasar mu. Muna cikin wani yanayi, wallahi muna cikin wani tashin hankali a cikin irin wannan ƙasashe namu na Afirka. Don haka kwanciyar hankali da haɗin kai su kaɗai za su taimaka mu mu kuɓuta daga sharrin waɗannan maƙiya namu. Sai mun tashi mun kama jikinmu, mu mai da duk wani abu na ƙiyayya de côté, mu mai da duk wani abu na hassada da baƙin ciki de côté, saboda in wata matsala ta faru babu wanda zai tsira daga cikinmu. Kenan don haka mu kiyaye. To wannan shine Donald Trump da ya zo ma yi créer kin ministère na yaƙi kwa, ministère de la guerre. Ha, to wannan kun gani abubuwan da duka ya zo ya caccakula duniya da shi. Yanzu bayan hakan ga dambarwa yanzu da yake so kuma ya a Najeriya. Shi Donald Trump yanzu ya ce Najeriya ana ta ana kashe Kiristoci, don haka ya kamata a je a yi investigation. Ya ba 'yan gashi da suna House aiki, ya ce su je su yi oversight, in so su diba su gani wannan abin da ke faruwa a Najeriya, sai ya ɗauki matakai saboda ana kashe Kirista. Saboda Kirista zai tafi? A'a, saboda mai na Najeriya zai tafi da gas kin Najeriya. Abin da zai kai shi Najeriya, Najeriya ya yi utiliser kin harkar Krista, ya ce an fara kashe Krista, ya ce wa ana kashe, har da estimation suka kawo ana kashe Krista dubu nawa nawa, amma ba su taɓa cewa ana kashe musulmi a Zamfara, ana kashe musulmi a Maiduguri, ba su damu ba, saboda matsala ce da su suka yi créer kinta, saboda ƙiyayyar da suke ma musulmi. Amma mu mun gaza ganewa, malamanmu sun gaza ganewa. Ka diba ka ga Najeriya, wani abin takaici da zaka gani, sai dai ka ga kawai wannan malami ya ma wannan ba'a, wannan malami ya zagi wancan, wannan ƙaramin yaro wanda kawai ya hau mumbarin shi ya iya wa'ansu ayoyin shi na Qur'ani, ya ɗauko wani hadisin shi, ya hau da mumbarin shi da ƴan almajiran shi a baya, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan ya tsine ma kowa, kafurta kowa, kai kowa wuta da wannan mummunar aƙida da sauransu. To gashi abin da ke faruwa, ko an je an zamuna kaza kaza gidan gwamna saboda wani ya ce kaza, ya yi magana, a ciro a ce ya ce ya ma manzan Allah, ya yi sakin baki ga manzan Allah, ya yi wane ne, ya yi wane ne. Kawai wannan hayaniyar aka bar musulmi suna yi. Bauta ta aƙida, hwaɗa na aƙida, hwaɗa tsakanin ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan shi'a, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan bid'a, ɗan waye. Kawai abin da aka bar ɗan Afirka a addinin ma na ce sai an gyara. To wani in ai haka ce akai ɗan shi'a ne, kakkace mun ɗan shi'a ne, ka ce kafiri ne, ni ban yi imani da Allah ba, in shine zaka hudi. To wannan kaga irin tunaninmu, yanayin kwakwalen 'yan Afirka. In fannin na addinin ka taɓo, baka sha ba. In fannin na fashin baƙin siyasa ka ɗauko, wanda ba su gane ma ba siyasar duniya, ba san abin da ke faruwa a duniya ba, su ma baka sha ba. Ya za ka yi da su? To sai ka yi ta tahiyar ka. Shi yasa Sardauna, Allah ji karan shi, ya ce shi ɗan arewa ko ka ɗauka baƙin mutum ma shi, amma dai shin da shi a arewa yake, kana mishi yaƙi iya yaƙalka. Ni Malam Bubakar Musa Garba, Malam Faffa, ina muku yaƙi, ku kuna yaƙata. A'a, za mu yaƙe ku kuma za mu yaƙi abin da ke ci muku tuwo a tukunya. Haka za a yi. Zaginka, koshewarka ba ta hana mu abin da muka ga shine daidai mu yi. Yaro iya so je shiga cikin wuta ne, ka kamo shi, iya ihu, ka bar shi shiga. In ya shiga ya ɗanɗana ji ba daɗi. Allah ka sa mu dace. Yau na ɗauko ta da zafi ko saboda mun yi ta samun maganganu iri-iri, mun yi ta samun sako iri-iri. To gara a riƙa defo ana ɗan jajjewa ma mutane su gane abubuwan da yake faruwa. Soyayya ce take sa ababen mu da muke yi yau. Kishin ƙasar mu ne yasa muka shiga wannan abun. Ba wani yake biyan mu ba, ba wani yake ba mu dala ba. Mun yi shi a matsayi na jihadi ne. Abin da na sa kaina ne shi a matsayi na jihadi, kuma abin da na yi imani da shi ne nake faɗa bisa kan masaniya da gare ni. To kenan wani zai zo ya maida ni baya? Babu. Eh, ba wai shaci faɗi ba ne muke yi, a'a, bisa kan hujjoji muke. In ta siyasa aka kawo maka, za a kawo maka abin da ya faru jiya da yau, ko abin da ke tahiya a zahiri gashi nan, mu da shi ne muke yi. To Allah ka samu dace. To don haka Najeriya kenan za su zo mata da sunan Krista, ana kuntata ma Krista, su kai ma Najeriya hari don su je daga nan a raba Najeriya. Kudancin Najeriya inda akwai Niger Delta da sauransu, inda akwai arzikin, su ƙwace, in so su bar 'yan arewacin su je su ta kashe kansu da su da 'yan Boko Haram. Abin da suke so su ma Najeriya kenan, kamar yadda suka yi a Sudan. Sudan kun ga yadda suka yi, sun raba Sudan gida wajen uku, yanzu tana nan tana nema ta rabu gida huɗu. Tun 2005 suka fara wannan operation kin, kuma operation ce wadda ta 'yan CIA, wanda iya cikin ababe waɗanda in kuna tare akwai wata, in kuna tuna akwai wata operation da na muku zancenta, operation wadda ake ce ma operation gata da suna Timber Sycamore. To wannan operation kin ce tun daga ita ce aka ɗauko ta, kuma ita ce aka zo da ita cikin Sahel. Yaya take? Duka na muku fashin bakin, na muku fashin bakin wannan operation kin da ake cewa Operation Timber Sycamore. Operation ce ta CIA wadda aka kashe wajen kusan $2 billion aka kashe a cikinta na wannan operation kin. Mu nan waɗanda suke gindin gurumin muke shuraren abin da suke faɗi. Les grands experts du monde waɗanda suke fashin bakin, ko na sai yaƙin ne, ko kuma na abin da ya shahi soji ne, ko na abin da ya shahi siyasa ne. In kana so ka je ka shurari Jeffrey Sachs, in kana so ka san siyasar duniya, ka riƙa shuraren abin da ke faɗi. Jeffrey Sachs, one of the top diplomats of the world, shine Jeffrey Sachs, wanda sai yan ancien advisor na Nixon, President of America, shine Jeffrey Sachs. Ka je ka rubuta in kana jin English, ka shurari yadda ke fashin baki abin da ke faɗa. To don haka wannan abubuwan da muke gai, duk abin da kuka ji muna gaya muku, abin da ke faruwa ne anan, ko abin da ke faɗi a Congress za su je su yi ne su aiwatar. A nan Congress, lokacin da aka ce za a je a kai ma Nijar hari da sauransu, a nan akwai yade senator, akwai senator da ake ce ma Rand Paul, wanda shi ya tashi Ya ta kawo matsalar kuma a nan. Me yasa? Ai nan an ɗaga voix ne. Akwai waɗanda mu daga nan in aka yi wannan kamar lobby, ba mu da lobby 'yan Afirka. To su kuma nan da kuka gani, même les Marocains, ils ont leur lobby, mais les Africains, ils n'ont aucun lobby ici, au niveau du Sénat, au niveau des House, ba su da. Kenan da haka kowane lokaci ana iya zuwa a jihar. Amma in kuna da lobby, menene lobby kinan? Shine zai taimaka a samu wani deux sénateurs, trois sénateurs, ku je ku samu contact da su, ga abin da ke faruwa a ƙasar, ga kaza ga kaza, sai su kawo matsalar a Senate floor. In so shikenan, sai a zo a sanar da duniya. To na Niger, Rand Paul shi ya ɗauko da baban shi Rand Paul, suka ce ga abin da ake nema a yi a Niger. Suka tada murya, suka ce eh, ga présence kin wannan ta sojojin mu a Niger c'est illégal da sauransu. Mu ma a nan muna bin oversight kin, muka ce to mutanen mu lokaci yanzu ku kore su. Déjà daga nan an ce maza maza kal a bar lokaci a kore su. Tun ƙarfe iya da zafin shi na tashi na yi ihu, na ce maza mutanen nan wallahi a raka su, amma ga abin da za a bi, ga abin da za a bi, kal ai kaza, kal ai kaza. Tunda mu mun san sharrin su, mun karanta yanda suka yi tun daga can, tun zamanin Iran da suka je suka yi Iran lokacin nan Muhammad Reza Pahlavi. Bayan sun yi wannan, Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya zo, har suka kama Amurka suka sa su otage a ambassade kinsu, suka je suka yi assiégé kinsu, suka kamo suka sa musu maɗin ɗumi en 1979. Abin da ya faru jiyan a yau kin ma irin shi ne ake yi. To in baka san wannan abubuwa ba, ya za ka yi ka fashin baki abin da ke faruwa yanzu a nan Amurka ko kuma a duniya ma abubuwan da suke faruwa? Ha, to Allah ka sa mu dace. To don haka wannan duniya tana cikin wani irin tashin hankali wanda duka suna cikin alamomi na tashin kiyama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Yace ƙarshen duniya fitintunu za su yi yawa. Yace wanda mutum zai huce bakin kabari ya riƙa roƙon Allah inda ma a ce shine ke cikin kabarin wannan, saboda fitinar ta yi yawa ne. Kisa, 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 jini, jini, manzon Allah ce za a yi ta zubdawa, mutane za a yi ta kashewa. Yanzu ku diba ku ga Sudan, mutanen da ake kashewa. Ku diba ku gani, an maida Sudan ville fantôme, ha, an maida ta fatalwan gari. Tun 2004 suka fara wannan opération kin, hal yau ita ce ake ci gaba da ita. Su wane ne a ciki? Larabawa ne da Amurkawa, su ne a ciki. Larabawa da Amurka da European su ne suke cikinta. Laraba kullum da nake janyo hankali, me yasa? Akwai accord da suka yi tun daga shi suke tahiya da shi har yanzu. Wanda suke bibiya ta a can baya, na kawo muku me ake cewa Sykes-Picot Agreement. Ku koma, in na ce zan shigo cikin wannan, awa 3 bisu hudda ni a cikin fashin baki da nake. Amma duk masu bibiya ta, maganganu wanda nake sun ji su ba yau ba, sun san me Sykes-Picot Agreement. Sykes-Picot Agreement shine ya gina waɗannan alaƙa tsakanin Larabawa da Amurkawa da Faransawa da ƙasashen waɗannan da aka ƙirƙiro. Su ne irin su Qatar, irin su Saudi Arabia, irin su gashi da suna Israel da Palestine da Syria da Liban da Iraq da waye, duka waɗannan suna cikin Sykes-Picot Agreement. Lokacin da Empire Ottoman ya collapse, ya faɗi après la Première Guerre mondiale, Première Guerre mondiale da Empire Ottoman ya faɗi, to a lokacin nan sai ya kasance duka waɗannan ƙasashe na musulmi sun zama ganima, aka rarraba su bayan yaƙin duniya na farko. Kamar yadda na muku fashin baki na matsala ta Kamaru, na ce in kana so ka gane matsalar Kamaru, to ka koma kuma yaƙin duniya na farko. Ba wai abubuwan da kuke ji ba a yau wani bi ba za a kawo muku wannan abun ba, sai ku ji a an ce wani Pan-Africanist ne ya ce kaza kaza ce. A no, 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 Pan-Africanist da ya ce ya ɗauko diddigin me ya kawo matsalar har ta kai a nan, yaya ne, me yake faruwa yanzu a can Kamaru, yaya siyasar take ta Kamaru. Ka koma mini yaƙin duniya na farko, ka koma mini lokacin da aka ƙwace wannan mandat kin daga hannun na tana protectorat allemande ta koma under protectorat française ou bien anglaise, yaya aka yi, me ya faru bayan indépendance, me ya faru bayan Ahidjo ya tahi, me ya faru tsakanin Ahidjo da Biya, me ya faru, me yake faruwa a yanzu, kabilu na Cameroon nawa ne, me yake faruwa a ciki a yanzu, politique interne su yaya take. Sai ka san waɗannan ababe. To waɗanda suke yan Pan-Africanist, akwai diya waɗanda san rai suke ka a cikin abin da suke yi na fashin bakin na ƙasarsu. To kai da kake independent ne, duka zaka kawo, in ya so sai ka jefa shi ga al'umma, ita ta zama judge. Ni na kawo muku ga abin da ya faru, kai ka je kama kanka alƙalanci, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan abubuwan da suke faruwa kenan. To sai mu tahi yanzu, kun gani dai kamar abin da na kawo muku duka irin wannan covert operation da suka yi na sayayya, kama Wannan opération da suke undercover da sauransu na su je su regime change. Regime change shine pour organiser le coup d'état da sauransu. To in ka ɗauka su 'yan sayya sun yi ta yin nasu, Faranshi su ma can DGSE da sauransu a lokacin nan duka sun yi ta yi, a Bob Denard da sauransu, ko ba haka ba? Bob Denard har Benin ya tahi, har ina ne sun tahi, duka sun yi nema su yi. Lokacin da ya je ya yi nema ya yi wannan kin Kérékou, 'yan Rasha suka kuɓutar da shi. A tao wala ya koma Komor, hal ya sake suna ya musulunta, ya koma sunan musulmi da sauransu, dan ya zo kuma ya cuci musulmi. Ga yanda suke shiga bultu suke yi wa. To duka wannan abubuwa a yanzu haka shine c'est le même logiciel qu'ils sont en train d'utiliser en Afrique. To in ba karanto ma ba 'yan Afirka irin wannan abubuwan, ya za su yi su gane abin da ke faruwa yanzu? Ils utilisent les mêmes logiciels na jiya. To kai da baka san logiciel kin na jiya ba, kuma an kawo maka an ce maka gashi gashi, ha? To mutum ka gani, ha? Ce a na ji wani panafricanist ce ƙwaya haba. To dan kenan wannan shine yanzu ababen da suke nan suke tahiya. To yanzu sai mu dawo, kamar na ce muku, yanzu kun ga Nigeria, ga abin da suke so su je su. Suna so yanzu Nigeria su je su kai ma Nigeria mamaya, ta kai zuwa ga a yi gashi da suna a raba Nigeria gida biyu. 'Yan Biafra a nan Amurka suna da goyon baya sosai, ina gaya muku, wanda har yanzu suna cewa suna da Republic of Biafra, suna da drapeau kinsu, suna da constitution kinsu, suna da wani ne. To yanzu kenan, yanzu da wannan matsala ta Kirista ta zo, Amurka suna iya shigowa daga nan su raba Najeriya gida biyu. 'Yan Najeriya, ku tashi ku kama jikinku. 'Yan arewa da malamai masu tashi suna wani rikici na aƙida, wannan ba shi ba ne kamata ku yi amfani da ayoyin Qur'ani da yadda ake dabara ta yaƙi na kafarai da sauransu. Shi kamata ku zo mun bari kuna koyawa, ba faɗa na aƙida ba bisa kan littattafai. Ibn Qayyim ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Waya ya ce, haka Laraba suka bar mu da shi. In ka fito kana wannan, wani ce ma dan Shi'a ne kai, ba kai ba kake sa aljanna, ba ka da kilan aljanna. Allah shi ya san wanda zai shiga aljanna. Aiki wannan shine sunnan manzon Allah. Abinda za ka yi, abinda Qur'ani ta faɗi maka ka bi shi, abinda manzon Allah ya bisa kan rayuwar shi ya zo ingantaccen hadisi, ita ce sunna, ko ba haka ba? To yau musulmi babu hali mai kyau. Musulmi sai hasada, musulmi sai zagi, musulmi sai ashariya, musulmi sai baƙin ciki, musulmi. To wannan ita ce sunnan manzon Allah? Ka bar gemu, ka tsallake wando, kana ƙarya, kana manahuci, kana wane ne? Ko wanda za su zo su kawai aje a zamana, in kana kaza kawai, in dai san soyayya annabi kadai ta sa za ka je ka shiga aljanna, ka zama Krista kai ma. Kai kana zargin Krista, amma Krista ma ai cikin juna suke, su ma akwai yan biɗa a cikin su, ya les orthodox. Yanda a cikin musulmin akwai sect sect, to haka ne su ma Kristan akwai sect sect. To wannan shine. To don haka bari mu tahi yanzu abin da ke faruwa, bala'in da ke faruwa yanzu a Sudan. Kun ga Sudan yanzu yan côté kin Hemeti ne, Hamdan Dagalo. To akwai Alburhan de l'autre côté. Su wane ne anan suke cin karansu babu baka? Su ne les Emirati. Wa'annan les Emirati la, wa'anda mutane ne yan kalilan, ba su taka kara sun karya ba. Ya aka yi? Ba kowa bane, sai les États-Unis qui derrière eux. Ha, Amurka su suke bayan su. Su wa'annan bayan Amurka ne. Su kuma sai su zo su bautar da wa'ansu baƙaƙe na Afirka da sunan addini, ko su zo da sunan investissement za su yi a cikin ƙasashe. A bari za mu muku masallaci, za mu sa. Ni Balarabe fa na gaya muku, na karance su a Makka ma da na fatattake su. Wannan magana na yi tayinta a nan, kuma akwai da yawa waɗanda a lokacin da nake magana sun sani. 2018 Larabawa na tashi da su a cikin Madina ma, a cikin Jidda ma na tashi da su, a aéroport ma na tashi da su. Ku je, akwai DG na agence Sauki Voyage, Alhaji Abbas, ku tambaye shi. Ni na faɗa haka. Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Faffa, ya san ni DG, ku tambaye shi. Ku ce ya American yi da Larabawa wai da Allah zai ba ku labari, ba ni ba zan ba ku labari. Ko an aka yi katari, waɗanda suka yi a shekarar wannan duka za su gaya muku yanda tun daga Maroc na fara kishin Larabawa. Don haka ni bana daga ma Balarabe kafa, ko Makka yake, in ba ya bi sunna manzon Allah ba. A Makkan da yawa sun mu shigantaka, sun gwada a su kaza kaza, baki ba wani abu bane. Na tashi da su. To ka mana zancen wani wannan. To in ka zo Qur'ani ka kawo ta, ka kawo ta, ba inda zaka bace mu. La fakhara. Ka karanto hadisin, in za'ifi ne zamu ga ma, mu auna maka shi, mu ce za'ifi ne. Ta malumtaka ka zo, sai abu ta malumtaka. In ka zo ka ce ta fashin bakin zaka yi, a koma relation international kin, aje science politique kin, aje histoire kin ta duniya.
To ka gani, babu wani mahuta. Amma in surutu ne da zagi, ka je kai ta yi. Mu wannan ba namu ba ne. Tunda in surutun da zagi ne ba da irin wannan wanda suke shakiyanci, akwai diyan da mun yi jami'a da su, ku tambaye su waye Pol Pot, za su gaya muku. To kaga kowane fanni mu mun bi, kowace jami'a mun shige ta. Alhamdulillah, muna gode ma Allah kenan. Ka gani, in shakiyanci kace ka iya, wallahi ku tambaye da yawa waɗanda akwai wanda mun yi jami'a da su ko a Najeriya, ku tambaye su waye Pol Pot, za su gaya muku. To dan haka tsohuwa ya tafi. Allah, a yanzu an shiga sahu na lattijantaka, tunda in ka habra kusan 50 kenan, kaga ka shiga lattijo ko. To alhamdulillah, an gode Allah, kuma ana taimaka ma al'umma, kuma diya suna karuwa, diya suna addu'a ta alkhairi. Bar gurbi da suke yi, mu ce Allah shirye su, su gane. To wannan hayaniya ta faɗa na addini, faɗa na aƙida, iya cikin matsalar Afirka yanzu. Wannan bauta ta aƙida tana cikin ababen da suka kawo ma har irin su Boko Haram kin. Kenan dole sai mun bi hanyar wannan fagagi ne wanda malamai, kuma ba kowane malami ba zai iya gane wannan matsala, sai ka koma can baya, a koma ma kai tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba mun bari ba ne yau zan hau, amma masu so su bibiye ni a ahalin Riyadus Salihin, saboda wannan matsaloli a bisa kansu yanzu za mu riƙa hawa yanzu, dan mu waye ma 'yan Afirka kai ko a game da addinin sai mun gyara. Wanda duka da ake radicalize su ba Larabawan ba ne suke ba su aqida? To malamai wata rawa suke takawa faɗa na aqida? Duka yanzu ina ƙasashen namu na AES, malaman ya kamata na AES kin ma a tashi a riƙa addu'a yanda Niger muke addu'a, Mali, Burkina. Wannan shine abin da ya kamata duka ƙasashen wannan su tashi. Wallahi Allah, l'heure est très grave, l'heure est très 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 grave. Abin da yake nan suke nema su mun ba ƙarami ba ne, ina gaya muku. Shine aka ce un homme averti en vaut plusieurs, c'est notre devoir. Kuma duk in za ka ba da shawara, to ka ba da shawara ta kirki, saboda ba mu so mu yi échouer kenan. Tunda ba mu so mu yi échouer kenan, kuma sai mun gwada hanyar da ya kamata mu bi mu yi réussir. To Allah ka sa mu dace. To don haka yau na ɗebo ta da zafi ko ai dama na ce muku ku shirya, zan yi fashin baki. To don haka wannan ababen da suke faruwa kenan, campagne de déstabilisation, ah, de l'AES et de l'Afrique même en général en cours. Abin da ke faruwa kenan yanzu. Kun gani semaine kiwon da suka huce, Amurka me suka ce? Suka ce a suna ce ma suna urging kin 'yan ƙasar su maza maza su bar waɗannan ƙasashe kamar na AES, maza maza su bar menene, su bar Mali ko su Niger ma, su yi taka tsantsan da Niger, saboda kwanakin can ana yawo da wani hoton wani nasara, ana cewa ko an kama shi a Niger. Ƙarya, ƙarya. To kun gani, campagne de déstabilisation, duka wani abu ne suke nema wanda za su ka samu wata dama su ce to wayannan ƙasashe fa yanzu tun da gashi nan terrorist sun addabe su, ya kuma ga 'yan ƙasa yanzu ana exaction a can a waye waye, ya kamata annan kenan dole sai mun tashi tsaye da kanmu. On n'a pas droit à l'erreur, on doit s'unir, on doit éviter toute guerre. Dole sai mun tashi. Shi yasa duk wani abu wanda baya da muhimmanci ni bai sha mini kai ba. Na awaye ba a yi ba kaza, ba a yi kaza, mu kiyaye. Yaƙin nan ba mu fara shi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duniya tana cikin tashin hankali iri iri. Kuma waɗannan les pays d'Afrique là, ils sont ciblés, les pays de l'Est là, ils sont ciblés. Dans le passé an yi waɗannan les alliances là, ya suka yi suka ƙarshen su? An yi United Arab Republic, Syrie, Egypt, Yemen, ya suka kare da su? Kwame Nkrumah, ah, le père même du panafricanisme, il avait voulu faire les États-Unis d'Afrique. Comment ça s'est terminé? Ya ya kare? Kadhafi ya so wannan, ya ya kare? Wani darasi muka ɗauka a ciki? Wani darasi muka ɗauka? To wannan duk abubuwa sun yi. Gamal Abdul Nasser ya yi, il a échoué. Ya aka Gamal ya échoué? Ya aka yi Kwame Nkrumah ya échoué? Ya aka yi Kadhafi ya échoué? Ya aka yi Fédération de Mali ta yi échoué? Modibo Keita, Senghor, ha, da suka zo suka gangamu, aka ba Modibo Keita ya kasance shine président na fédération, ya aka yi? Mi ya faru? Na yi bayani, in na komo ba yanzu lokaci na tuni ya tafi. Baya ba muke irin wannan fashin bakin. Duk wanda suke so su koma baya, na yi zancen fédération ta Mali. To kenan Maliyan sai su ɗauki darasi a nan, me ya faru a can. To wayannan duka ababen da suke faruwa ne.
Za mu janyo hankalin 'yan ƙasar mu a kiyaye kal a shiga guri kaza, a kiyaye guri kaza. Wa'ansu abin a dunkule muke ba da su, sakamakon in mun ce ma mun warware su, wa'ansu ba za su gane ba, sai mu je su a dunkule. To Allah ka sa mu gane. To don haka Sudan, qui sont les tenants et les aboutissants? Amurkawa da su da United Emirates da Saudi Arabia da Qatar, duk su ne a cikin nan, yanda su ne a Libya da su ne kuma hallo su ne suke taimaka ma Alka'ida. Su suka ka Alka'ida ta zama ta yi shugabanci a Syria, aka kori Bashar al-Assad, aka ce dan Shi'a ne, kafiri ne, arne ne, aka kore shi. Ya aka yi suka ragargaza Syrie? Syrie tun 2011 tare da Kadafi aka sa su. Shi Allah mishi tsawon lokaci bai sabka ba, sai yanzu ya sabka, kuma Allah ya kuɓutar da rayuwar shi. Amma duka suna cikin wannan Operation Timber Sycamore. Kuna gane ya? Operation Timber Sycamore. Akwai waccan operation da na muku zancanta, Operation Cyclone, wadda ita kuma sai in operation ta sai ta années 80, wadda ita ta créer kin Bin Laden, wanda événement kin ne shine tun daga shi na Alƙa'ida yake zawa har yanzu ya je ga su Boko Haram suwa suwa. Ya aka yi shi? Na kawo muku tarihin Saudi Arabia, na kawo muku tarihin Wahhabism, ya aka yi pact tsakanin King wannan Ibn Abdul Wahab da shi da Ibn Saud, ya aka yi. Sai ka koma dukkanan, wallahi summa tallahi zaka gane. Kenan ba wani malami ba ne zai kawai haka ba a kawo maka ba wannan abu a mun bari wai za a zo a gama wai ka gane a wannan aqida bata da kyau, a wannan ana Ahlus sunnati wal jama'a, ana waye waye, Laraba mutane su ne Ahlus sunna ne, yan Saudi Arabia, yan waye. Gwamnatin su aka ce maka Ahlus sunna ne, kai ka san me suke yi a can ma? Mutum ya je jami'a ne ta Laraba, an bashi aqida ya kwankwada, akwai littafai da aka koya mishi, shi zai zo karanta ƙasar su, garin su shi zai karanta aqidar wannan, ita zai tada ɗaliban shi da shi, waɗanda mabiyansu shi za su bi. Suka ji saɓanin haka nan za su ce kafiri ne kai, dan biɗa ne ko dan Shi'a ne, shikenan. Ko ba haka ba? Ta ko ina ne aka taba? Ai kun ga ai buɗe ma da na buɗe ko buɗe wal an buɗe, ko ba haka ba? Da me aka buɗe? To Allah ka sa mu dace. Da haka yau a sama mun bari nake. Taw yanzu wannan abin wanda ake cewa RSF kin nan, su ne don yan côté kin Hemeti da sauran su ne suke ta exaction kin nan da sauransu. Yanzu kun ga gariron da suka je, kun ga mutanen da aka kashe, in kun ga image kin a saman Facebook ko YouTube, sai kai kuka, sai kai kuka da hawayenka. Mutane ne a cikin dokar daji da bukkoki da zani da wannan haka suke kwana, waɗansu sun mutu, waɗansu sun yi tsami, angulu sun ci. To wannan abin da muke jan hankali ne, muke ihu, muke ihu, mu ce kal a saki a shiga wata hanya da bata dace ba. Masu cewa ayi kaza, ayi kaza ba, ayi kaza ba, ayi kaza ba, cikin kwanciyar hankali muke. Kal mu zo mu kama kanmu abin da zai raba kanmu. Ƙasashen AES, on n'a pas droit à l'erreur, que ça soit le Mali, le Burkina ou bien le Niger, on doit s'unir, on n'a pas d'autre choix. Duk abin da zai ka division, to mu kiyaye. A cikin gida kar mu yarda division taso. Cikin sojoji kar a yarda division taso. Sudan me ya kawo nan? Ai da shi Hamdan Dagalo Hemeti da shi da Alburhan ai tare suke, ils étaient dans le même club. Bayan sun hambare Albashir tare suke. Daga baya aka samu tangarɗuwa. In yaso shikenan suka kasance deux factions, suka fara yaƙar juna. Suwa suka caka su? Su ne Amurkawa da Larabawa. Suna nan suna sace arzikinsu na zinariya, na pétrole. Kuma pourquoi? Parce que le Soudan a une position stratégique, saboda mi? Ya le Nil qui est de l'autre côté, akwai babin wannan Bab el Mandeb, shine gashi nan. Voilà, Mer Rouge tana daga wancan côté ki, donc c'est stratégique. To haka suke so shi ma Cameroon yanzu, tunda su ma suna da littoral da sauransu, duk su ka bateau de guerre su suke waye musu ya encercler mu Africa. Zobe ne suke yanzu suke mu. Muna ganewa? To Allah ka sa mu gane. Wannan shine maganar campagne de déstabilisation, ga ta nan iri-iri a gaban idanmu muna gani. Suna yi, suna ma ƙasashen AES. Kenan mu tashi mu kama kanmu. Ga Algeria daga can, ga Mauritania daga can. Kuma yanzu wannan duniya ce wa, c'est une jungle, c'est la loi des plus forts. In muka tsaya mu ba mu gama ƙarfi da ƙarfe ba, muka kasance wannan, kenan za su cutar da mu. Dole ne, on n'a pas le choix, dole sai mun tashi mun haɗa kanmu. Gegiyar ba namu ba ne.
'Yan ƙasashen mu waɗannan duka sai sun hwasa, an haɗa kai, an tashi ana addu'o'i kamar yadda muke a Nijar. Ha kuma je profite de cette occasion, ina kira zuwa ga malamanmu duka na Nijar, kowane juma'a ya kasance ana sabkar alƙur'ani, alƙur'ani, alƙur'ani. In an sabko daga sallar juma'a har magariba, alƙunutun nan mu ƙara yawaita alƙunutu. Da asuba in mun ƙare sallah, duk masallatanmu na Nijar a riƙa alƙunutu. Ran juma'a, waɗannan juma'o'i duka ku yi ta alƙunutu. Wallahi l'heure est très grave. Ababen da suke nan da Amurkawan waɗannan da les Français là suke neman mu da shi ba kaɗan ba ne. Kun ji sun gaya mu ai. Wannan le général là français, qu'est-ce qu'il a dit? Peut-être dans 10 ans, nace moins de 10 ans, si on ne fait pas attention, ils vont recoloniser l'Afrique. Za su dawo su sake mallakar Afirka. To yanzu c'est le plan qui est en marche. Abinda ne suka sa suka fara aiki. Mu tashi da kanmu, Allah ya kama mu. To wannan ababe da suke faruwa kenan. Sai magana da aka yi a lokacin da ake magana wannan kuma ga wannan Tanzania, coup d'état can nan, de l'autre côté démocratie. Ina amfanin démocratie occidentale? Kun ga démocratie occidentale fa a Cote d'Ivoire, yanda Alassane Ouattara ya kakkashe mutane ya ci zaɓe, yanda zaɓen fa su ɗan kalilan ne suka yi, akasarin mutane plus de 80% ba su yi zaɓe ba, aka ce Alassane Ouattara da shi ci. Tanzania mace ce ma, plus de 700 morts, an kashe mutum wajen 700 bisa kan démocratie, don a tabbatar da démocratie ta ƙarya. Bata ci zaɓe ba, ta ce ta ci. Ga Biya a can iya nan iya kashe mutane a Kamaru, bayan ya shahe shekara 43 iya mulkin Kamaru. Kamaru ka je ka ɗauka, babu hanya mai kyau, wai route principale da ake cewa, kamar ka ce RN ka kama daga Niamey zuwa Diffa. In ka je ka gani Niamey zuwa Diffa, ai babban autoroute ne par rapport à Douala Yaoundé. An zuba kuɗi an cinye kusan shekara 20 hanyar batta yi. C'est un calvaire, c'est des Camerounais qui me disent ça. Donc kenan les Camerounais, ils vivent misérablement. Akwai ɗan Kamar da bai ci so ɗaya a wuni, shekara 43 da shi wannan tsoho, wanda shi Paul Biya a kusan shekara 10 ma bai san inda rayuwar shi take ba. Conseil des ministres an kusan shekara wajen 7 ba a taɓa zamana aka yi Conseil des ministres ba. Président bayyanan ba san ba ma inda yake. Iya can ya tafi Geneve, Swiss, a can ya je iya da gidan shi, iya da likitan shi da saura wanda yake zuwa a mishi allurorin shi, ya je kwanta ya huta. In ya dawo a ce le retour triomphal donc du patriarche. To haka ne, voilà. To wannan abin da ke faruwa kenan a Kamaru yanzu. Shi de l'autre côté Tchiroma ya ce shi ya ci victoire, dan yanzu akwai waɗansu faction na armée ma sun bi Tchiroma, saboda wa'ancan 'yan côté Biya suna nema su yi kidnapping kin shi, su wa'ancan wa'ansu armée kuma su kuma suka tafi suka kama suka yi sauver kin shi. Kenan armée kin Cameroon ta rabu, su ma suna so su yi soudaniser kin su, suna so su yi soudaniser kin Nigeria, suna so su zo AES su kama matsala, yanda suka yi asiri suka kawo wancan gashi da suna ɗan ta'adda, gashi da suna Aljulani, yanzu ya koma Muhammad Al-Sharha. Har da malaman mu wanda suke ce ahla sunna ne suka ce ahla sunna ne. Kun gani kenan dan Boko Haram ahla sunna ne, shi ma wancan Julani ahla sunna ne. Haka ne aqidar migare su, aqidar ta salafiya ce, aqidar salafiya ce, ba wani abu ba. Duk a da'awar da zaka ga su yi da abin da za su karanta da fassarar da za su yi ta salafiya za su yi. Ina suka ɗauko ta? Saudi Arabia. Ina Wahabiya, Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda mulkin na Saudi Arabia c'est un pacte entre Muhammad ibn Abdul Wahab et Ibn Saud. Ka je ka karanta, mu a karance ne yake, ba wannan ba. Ba wai kawai haka ba ne ake zauwa shari'a hudi. Iya nan a rubuce yake a cikin library duk da kake so na ilimi na duniya, ka je ka karanta. To Allah ka samu dace. Na yi zahi yau saboda akwai wa'ansu bari za ka yi sai a lokaci ya kai ka ɗan tattara su sai ka ba mutane amsa. Wanda zai zaga ya faɗi, wanda zai ce kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan wane ne, sai mun yi maganin wannan abin. In ba haka ba, wannan kankanin ababe na matsala na ta'addanci ko na wanda ake cewa jihadism da wani an yi hijacking kin sunan Islam. Haka ake jihadi? Me yasa Allah ya sa jihadi a cikin Qur'ani? Dan a tabbatar da adalci, dan a tsamar da waɗanda suke da masu rauni. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Saboda me aka sa jihadi? Dan a tsamar da masu rauni cikin maza, cikin mata, cikin tsofaffi, ba dan aje a kashe mutane ba.
Ku da kuke za ki kashe mutane kuna cewa jihadi kuke, aljanna za ku, wuta za ku, saboda alfasad fil ardi ne kuke. Ha? Saboda Allah ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. Allah ya tsine mishi, Allah ya tanada mishi azaba mai radadi. Ga ayoyi na Qur'ani, su ya kamata malamai ku riƙa janyowa, kuna hirgita su, kuna tsorata su, kuna nuna musu abin da suke in suka mutu jahannama za su ta yi. Ba waɗa na aƙida ba, waɗa na a wannan ya ce ai ba ma manzon Allah kaciya, wannan ya ce kaza, ta Allah ka diba ga wani abu. A wai wannan magana ce ta ilimi, bari a ɗauko littafin ilimi a tara wai malamai da tsofaffi da matasa da waye a zo a zamana, a je gurin Abba Kabir gwamna, a yi waye waye kaza kaza, wani sai alartar da shi, wancan an kama shi Abdul Jabbar ya ce ma waye wancan, wai kawai hayaniya da ake. Kuma yan Nijar rami yawanci duka daman kowa abu ya rima sha kiɗa ne. Ya manyan malamai sun ce kaza, wani dokuta ya ce, wani professor ya ce, abin da ya je karanta ne ya fahimci ma yanzu a duniyar Laraba su suke taimakawa ake kawo musu matsala a ƙasashensu da sunan addini. To wannan ɗaiɗaikun malamai ko ɗaiɗaikun masu karatu suke gane wannan. To za mu tashi tsaye mu jayo hankalin mutane. A tashi, wanda aka sa a game da harka ta addini a cikin ƙasashenmu, ku tashi ku janyo hankalin matasa. Ku tashi mumbari wa'azi da za a riƙa yi huɗuba ta Juma'a, conference, ku zo ku riƙa badawa, kuna janyo hankali. Wannan zai taimaka a rage irin wannan abu wanda ake recruiter cikin phénomène kin na soi-disant jihadisme ou bien terrorisme dans le Sahel. Dole sai an shigo da wannan. To Allah ka samu dace, saboda abin akwai cin rai, ana kashe mu, ana na yanzu ana na ana mu zagon ƙasa, ana nema a zo a tarwatsa mu. An sayi ƴaƴanmu, an sayi yara kankana da suna ana tura su je su yi jihadi. Laraba suna ba su kuɗi don su sace zinariya su je su kai ta Dubai, su kai ta Saudi Arabia, a yi sarka, a yi waye, arzikin ku an kwashe mu, matasan ku an bar su ba su da aiki, ana kalkashe su, kuna can kuna rikici na aƙida. Wace irin musiba ce? Qur'ani komi akwai a ciki, sai dai in baka tashi ba ka nema. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Ba abin da Allah bari a cikin Qur'ani. To kuma duk in ku ba ku tashi ba kuka kama kuka gyara, Allah ba zai zo ba ya sabko su shi ya kama muku gyara. Kenan dole sai an janyo hankalinku, an nuna muku ga inda kamata ku gyara in kuna so ku gyaru. Kama qala jalla fi ula fil Qur'an, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya kawo sauyi ga wata al'umma sai su sun tashi sun gyara. Ku haɗa kanku musulmi, babu Shi'a, babu ɗariƙa, babu wane ne, babu biɗa, babu, ku musulmi ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Kamar haka ne Allah ya sa ku kasance al'umma ta tsaka-tsakiya. Litakuna shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wannan ita ce aqidar mu. Ni aqida ta kana so ita ce wannan. Amma duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Wannan aqidar muke jan hankalin 'yan Nijar su tsaya a samanta. Ba ma son rikici na wani aqida. 'Yan Najeriya mu gyara, 'yan uwana. Ga Amurka nan da yanzu kun ga ta ce ana kashe Kirista. Musulmi dubabe nawa aka kashe, Amurka ta yi magana. To a wannan lokacin a cikin halin da ake za ku sa kuna wani rikicin wani aƙida. Wancan ɗan Kala Kato ne, wancan ɗan waye, wancan ɗan Naƙshabandi ne, wancan ɗan Izala ne Kaduna, Izala Jos, Izala wace ce, wane ne, wane ne, wancan yayi waye, wancan ya sakin baki ga manzon Allah, wallahi mu kaza kaza, he mun tashi sai an yi bala'i, sai an kashe waye. Kuna can ga bala'i ana ta muku a cikin ƙasar ku. Ga Qur'anin aje kun jifa da ita, kun koma wani littattafai, kuna can kuna ta wani, a in ka koma littafi kaza a library na sun kai guda 10, sun kai 100 da na siyo ina da su a kaga dan Afirka a saman addini duka sai mun ka gyara. Zancen siyasa ta duniya ma ka bar zancenta. To Allah ka sa mu dace. Na ɗebo tar zahiya ko? Taw. Allah ka sa mu dace. Dan haka mu kiyaye. Matsaloli ga sunan suna tunkaro mu iri iri. To sai a lokacin kuma akwai waccan magana da aka yi a lokacin da an yi magana a game da wanda suke, aka ce a yi shugaban ƙasa ya ce inda kowane ɗan Nijar zai ba da dala 20 20, da abin da za a samu a shekara za a samu kamar wajen miliyar 2 da wani menene. Wannan sai abin da zai taimaka mu ne bisa kan wannan yaƙi da ake mu. To zan kawo muku misali. Wannan ba wai shugaban ƙasa ba, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya fara wannan. Wanda yake mafificin halitta a duniya shine wa? Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka zo Madina, Yahudawa da arnan duniya sun sa musulmi gaba, kuma babu kuɗi, babu komai. Manzon Allah ya ce ma sahabbai kowa duk abin da gare shi a gidan shi ya kawo ya taimaka, saboda a samu effort de guerre wanda za a taimaka a sayi makamai na yaƙi da dawakai da sauransu, dan a je a samu a kare Madina, kuma in ma kafirai sun ka hari a samu a fuskance su.
Sayyidina Abubakar ya je kwaso duk abin da gare shi a gidan shi kawo. Sayyidina Umar ya je kwaso abin da gare shi kawo. Sayyidina Usman ya kawo wajen raƙumi wajen kusan 300 da abinci da komai na shirye-shiryen yaƙi. Mata masu sarƙa ta zinariya, ta azurfa suka hudda suka kawo. Yara matasa abin da gare su suka je suka yi dabino, suka yi waye, suka tila ma manzon Allah. Ba contribution ba ne suka kawo? To manzon Allah ya ce a ka contribution saboda a lokacin nan an zo ana cikin fatara, ana cikin hali na yaƙi. Muna cikin halin yaƙi ko ba mu cikin halin yaƙi? Amma ana faɗin wannan ca sai aka hau réseaux sociaux, wane ne, wane ne. Yanzu har na ga ko ni wanda yake shi ma sai yan menene, iya Italy yake, il est d'origine malienne, iya ta ana ce mai wani Konare. Daman kullun iya taso iya zargin kullun Niger, iya zargin Niger, iya faɗin baƙar magana zuwa ga shugaban ƙasa. Kai baka san Niger ba, baka taɓa zuwa Niger, baka san siyasar Niger ba, baka san me yake faruwa a Niger ba. Wai ka tsaya wai kana a wai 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 a wai les pauvres Nigériens, donc maintenant le président, donc il leur demande donc de cotiser 100 francs, 100 francs. Ha, to wayannan su ne wanda bai san ba menene irin waɗannan mutanen, su kansu ba san ba, shirme ne suke yi. Baka san ba réalité kin wannan ƙasar, baka san ta ba. Ka tashi daga can da sunan panafricanism kana zagi, kana zargi. Kuma akwai waɗanda daga cikin Nigerian kin suke kiran shi, ko wayannan su ma panafricanist ke, akwai wanda daga cikin Nigerian kin za su kira su ke a kaza kaza, ai waye, a wanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar da ake ta CNSP don su yi salir kin image cikin CNSP ko shugaban ƙasa, sai su kiraye su. To mu akwai diya waɗanda muna da ko ina fa muna da satellite fa. Ni da kuka gani nan, moi je suis un système. Ku gane da waɗannan wanda kuke zagi ko kuke ga abubuwan ku, abin da muke faɗi mun gaya muku ababe ne, duk abin da mutum yake kar muke ganin mutane. To Allah ka sa mu dace. Wai a to wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo Madina, a lokacin da gungun kafirai al-Ahzab suka zo suka tattaro suka ce za su kama musulmi yaƙi. Ha, lokacin da suka je suka ce ga su nan za su kama muku yaƙi, ha, sai manzon Allah, sai Allah ce ku ce mi hasbunallahu wa ni'mal wakil. To mu ma makiya na ciki da na waje muka ce muku hasbunallahu wa ni'mal wakil. Masoya mabiya muka ce ku ci gaba da addu'a, kuma Nijar addu'a, Allah ya kare ƙasashen AES. 'Yan ƙasashen AES su gane ba mu da mahuta sai haɗin kai. Duk wani guri da za mu je mu taɓa ya kawo rabuwar kai, wallahi mu kiyaye. Wannan saƙon Alhaji Bubakar Musa Garba ne, Malam Faffa, ko ba haka ba? Muna cikin menace tana nan bata kare mu ba. Amurka suna nan, kun gani dai abin da suka fara propaganda a cikin ƙasashen AES. Kun gani Mali, en ces deux derniers temps là, ce qui se passe au Mali. Kuna gani in kuka hau réseaux sociaux, 'yan Malin suke fashin baki, kuna jin abin da suke faɗi, ku je ku shurara. Da waɗanda suke an samu an je an yaudare su, an rarraba kansu, an wannan suna ta yi. To shi yasa mu muke jan hankali, muke cewa haɗin kan wannan shi kaɗai zai hudda mu. In ba mu haɗa kanmu ba, to Allah kiyaye. Mu haɗa kanmu 'yan Nijar, mu kiyaye fitina, mu kiyaye fitina. Wa'ansu suna gwagwarmaya, Allah saka muku da alkhairi, 'yan gwagwarmaya ne. To amma na ce muku wannan c'est une guerre cognitive. Kuna ganewa? Yaƙi ne da hankali, yaƙi ne na ilimi. Billahi allazi la ilaha illa hu, yaƙi ne da ilimi. Saboda haka mu da ilimi muke wannan yaƙin. Akwai ababen da za a kira ni, Malam Faffa, a mu wannan abun naku akwai son rai, ba ku taɓa ba kaza, ba ku ce ba kaza, muna ganin kaza iya faruwa a Yamai, buku magana, mun ga kaza a Damagaram, an yi waye waye, an yi waye waye, kaza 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 kaza. A'a, sai mu kwatanta ma waɗanda suke gane su gane. Amma akwai wanda mun san munafukai ne. Munafiki in ka mini magana ina gane ka. Allah ya bani wannan baiwal. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba da gaske kake ba. Kuma a duniya mutane guda uku na tsana: munafiki, mai girman kai, c'est-à-dire mai rena mutane, da makareci. To akwai bayin Allah da Allah ilhama yake ba su. To duk inda munafukai suke, to Allah ka nisance mu da su. Mutanen kirki ko ɗaya ne, Allah ka gama mu da su. Saboda kakka bi taron mutane, kama qala jalla fi ula fil Qur'an: wa in tudi'u akasara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za kuma yi akasarin mutane da'a na duniya, za su batar da kai. Ka auna, wa in tudi'u, in dai za ku yi da'a, akasara man fil ardi, da yawa daga cikin mutanen duniya, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai. To Allah ka sa mu gane.
Mu haɗa kanmu 'yan Nijar. Shugaban ƙasa iya tausayin Nijar, iya son Nijar. Ba abin da yake zuciyar shi kamar yadda ya ce, wallahi summa tallahi, sai alheri, sai neman hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale da take. Duk wani abu da kuka sani na luxe da yawa, 'yan wannan gwamnatin na CNSP da kuke tsammani wayan suna a wallahi luxe da yawa sun yi abandonning shi. Eh, ina gaya muku. Mu da muka shiga wani gwagwarmaya, akwai diya yanzu har magana suke mu yau ko waya mun ji an huɗu wani list, an yi waye, an yi conseil des ministres, an yi nomination. Mu ba shi ke gaban mu ba. Bayin Allah, ƙasar wannan tawa, na rantsi da Allah take gabana. Lokacin da aka ce za a kai ma Nijar hari, ina gaya muku ban yi barci ba. Kuma a lokacin ba wanda na sani a CNSP. Me yasa ni? Saboda ina da aƙida ta kishi a zuciyata, ta ƙasa, ta tausayi, wanda ba manahuki ba, wanda ya sani zai faɗi haka. Amma ka san manahuki, duk abin da aka yi, inda komai irin wannan kinka zai bata ka, ko ba haka ba? Wannan ba mu damu ba da su. Allah ya mu bayanin su a cikin Qur'ani. To alhamdulillah. To Allah ka sa mu dace, mu tashi mu haɗa kanmu. Na rantsi da Allah, l'heure est très grave. Mu tashi mu haɗa kanmu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya tambaya a kawo taimako don a taimaka ma addinin Musulunci a game da yaƙin da ake ma Madina. Za a zo a kama Madina yaƙi, za a kamo mu ƙasashen mu na musulmi yaƙi. Niger muna cikin hali na yaƙi. A cikin halin yaƙin wannan bai hana ba bayin Allah nan suka yi sacrifice kansu, wanda 'yan siyasa a cikin hali na kwanciyar hankali ba su muku ba. Mai aka rage muku, siman aka rage muku, abinci ya zo da sauƙi. Allah ya tausaya mu saboda zuciyarsu da ya diba, ya tausaya mu abinci damuna biyu, shekara 2 mai albarka aka yi na damuna. Saboda ni? Saboda halayyarsu Allah ya kama wannan ni'ima. Duk shugaban da yake tabbatar da adalci kuma Allah zai kare shi, kuma insha Allahu shugaban kasa Allah zai kare shi. Saboda duk irin interpretation kin da mutum za ka yi, kai ka je kai abinka. Amma mutumin da ya huto, in kai mummuni ne, ya ce maka ba abin da yake zuciyata sai alheri, kai kake neman shi da sharri, wallahi sharri zai koma maka insha Allah. Su malam Faffa ba abin da zai same su sai alheri. Ka neme su da sharri, wallahi zai koma ma Allah. Saboda bana kwana da kowa a zuciyata. Don haka zagi ni bai ce mini komai, mun saba jin shi ba yau ba. To Allah ka samu dace. To don haka sai da aka kai aka ci yaƙi a Madina, da aka kare yaƙi na Madina, yanzu a lokacin nan sahabbai suka ce wallahi ba mu fara mu ƙoshi ba a gidanmu sai bayan da aka buɗe Khaibar. Khaibar, sai da aka buɗe Khaibar musulmi suka fara ƙoshi, ko ba haka ba? Saboda Yahudawa sun cutar da manzon Allah, a sun cutar da shi a Madina, ‘yan Makka sun cutar da shi, kafirai da arna sun cutar da shi. Ya tashi ya ce a ka effort de guerre, ai ƙoƙari, ya ce kowa ka abin da gare shi. Mata suka hudda waraware na zinariya, yara suka tayi suka yi dabino suka kawo su. Sayyidina Usman ya kawo ayari na raƙuma, a Sayyidina Abubakar duk duke gidan shi je kwaso, Sayyidina Umar wannan. Ku me kuka yi? Wai an ce za a hudda 'yan fursan na waye, an fara polémique, an hau wani Facebook ana rubuce rubuce da gangama ya ake turo mini: "Malam Fafa, ga mutanen ku, ga abin da suka koma ko yanzu, ga mutanen ku, da Allah ku musu magana, da Allah ku yi kaza kaza." To ga manzan Allah, ga abin da ya ga amsa da zan baka. Saboda akwai ni abubuwan da in aka turo mu wanda suke da muhimmanci muke shurara, wanda ba su da muhimmanci sai a ce on prend acte, ko ba kun gane ba? Ha, I noted, ko ba haka ba? Taw, Allah ka sa mu dace. Yaƙi ne muke mu da ilimi, ba haka ba kawai. Akwai maganganu da suka dace, akwai wanda ba su dace ba. To sai ka karanci ilimin na zamanin, ka karanci na siyasar, ka karanci kuma hallo na addini, shine kan gaba, zaka gane tahiya da mutane, musamman Qur'ani. In ka fahimce ta, tahiya da mutane bata baka wahala. Fashin bakin ma da muke, duk inda za mu shiga mu hango ayoyi na Qur'ani. To kai ya za ka yi kuma? Ha, taw, kenan wata ran dole mu muku larabcin dan ka ce malam ne ba aya, shi yasa. Amma ba da haka ba ni bai sha mun kai ba. Amma za a janyo ma ayoyin aka maka su, ka san da akwai su akan, ko ba haka ba? Taw, shine malumtaka dai, ko Qur'ani, hadisi. Amma kar ka ce mini malami ko ka ce dakuta ko shaka, a'a, ka bar ni a faffa na gaya, ko ka ce Bubakar kalma, ka ce Alhajin gaya, ka bar ni. Eh, daidai yake haka aka zana mini sunana, ba ma'aihina haka ce, eh, sunana Abubakar, eh, Musa Garba. Eh, ka bar ta haka nan. Eh, kal ka ƙara komai. Daraja ta gurin Allah wani bai ɗauke ta. Kuma mutane na gari, mutanen Allah kuma suna tare da kai. Wanda bai tare da kai, to ahalin shaitan, sai ka ƙyale su su je su ta yi. Taw, yau na ɗebo ta da zafi ko? To wallahi mu tashi. Wannan mahaukacin Trump abin da yake nema Ya kai ma Afirka ba ƙaramin abu ba ne. To alhamdulillahi, Nijar a game da cin gaba da muke, kuna gani yanzu a yankin Agadas, wannan Irhazer kin nan, kun ga yanzu wannan gashi programme kin na grande irrigation, wannan na gandari da ake yi kalkashin ONAHA, kun ga aikin da ake yi. Shinkafa da alkama yanzu su ne za a riƙa a can wannan guri na Irhazer na Agadas. Ba abin da bai fitowa a nan. Kaga olive in ka sa shi zai fito, kaga datte in ka sa ta za ta fito, kaga duk daga can Agadas ake kawo nan fruit kin wa. To yau wannan ababe zuwa gaba, vision kin shugaban kasa, wannan duk za mu yi industrialize kin abin da gare mu. Wannan duk wannan abin da gare mu, olive kin za mu riƙa yin shi cikin kwankwani muna kai shi duniya. A Agadas duk abin da ka sa sai ya fito kai. Olive dai gashi nan a Agadas zai fito. In ka sa dabino zai fito. Dabinon namu na Agadas ya na Laraba ma gardi. To shi ma ya kuce mushi ajuwa ajuwa ce ko ba shi kenan ba. Ai ta ma publicité ne suke muku, ya ce muku a wannan dabinon ma daraja gare shi, in kai kaza duka ai c'est pour commercialiser ça, sai a danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka saya. To ko ba haka ba? Laraba ma su ma sun sani ai. Eh mana, tunda addinin wannan su suna ci da shi ne. Kattan annamimai a duniya, kattan annamimai, in ka hudda mun waɗannan Larabawan monarchie du Golfe kin nan, babu wa'ansu. Aminan Amurka, Boko Haram da waɗannan duka les jihadistes là dans le Sahel, in ka bibiya sai ka samu Qatar, sai ka samu Emira, sai ka samu duka tare da su suke aiki da Amurka. Libi su ne suka je suka tarwatsa Kadafi. Sudan su ne les Emirati là, a Ibn Zayed su ne, duka su ne. Abin da muke gaya muku ne a rubuce yake, iya cikin pacte da suka rubuta Sykes Picot, ka je ka karanta shi. Ko ba haka ba? Malam Papa ya karanta ma shi a can. In kai siyasar duniya ka sani, relation international, ka je ka karanta shi can. In kai malami ne, ka koma abin da aka ce maka, ka koma can ga hadisi na manzan Allah a game da wanda suke cewa dala 20 20 shugaban kasa ce. Ba shugaban kasa General Abdulrahman Tiani faɗa, shugaban mafificin halittu na duniya shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani sunna ce bi ta manzan Allah, wanda duka a cikin hali da ake kuma shawara ce ma shi ya ba da, ce ya ma inda za a ce duk 'yan Nijar su wannan. To kai da kake da imani ke dabara, sai ka ce eh, qalu sami'ina wa ata'ana. Haka ake ma shugaba. Kar ka kasance qalu sami'ina wa asaina. Malamai sai ku fassara ko. To a takabir, to Allah ka samu dace. To da haka wannan sunna ce ta manzon Allah, taimaka ma al'umma. Kuma waɗannan magabata Nijar kin suke so ta tsaya, in ta tsaya ta saiti da kyau, ina mai tabbatar muku sai 'yan Nijar sun kai waɗanda za a buɗe kafafe waɗanda ko wanda bai aiki yanda Libi take da Kadafi yayi. Insha Allah, in Allah ba mu tsawon rai, Général d'armée Abdurrahman Tiani sai ma 'yan Nijar insha Allah. Wannan vision kin da gare shi duka suna ciki. Ni na sanar da ku ne, ko ba haka ba? Ba Allah na iya san Nijar, shugaban kasa iya tausayin 'yan Nijar. To waɗanda duka kuke diaspora nan ga 'yan Amurka da kuke ji na 'yan Nijar, zan kirayi président na Haut Conseil, abokina ne Haruna Tchiani. Kana ji wannan gashi da suna Haruna Inci, ba Haruna Tchiani ba na Washington. Eh, don ka to wayan sai ce ko dan gidan su Général d'armée Abdurrahman Tiani, a'a, shi ma Tchiani ne sunan shi. Eh, amma su 'yan Tesawa ne, ko ba haka ba? Kana ji na ko? Tawo. Dan haka Haruna Inci, insha Allahu zan tuntuɓo ka. Kuma duk wanda suke nan diaspora, wannan cotisation da aka ce wanda suke iya za su yi, babu damuwa, za a yi collecting zuwa ga Haut Conseil namu na nan. Wanda suke ji na a nan Amurka, wanda suke da lamba ta suna tuntuɓa ta. A muna da kafafe wanda muka yi a Damagaran da saura waɗanda duka na sa a yan Damagaran waɗanda za a yi ba na 20 20 kin ba, za a yi kowa abin da Allah ya hore mishi zai sa insha Allah. Waɗanda suke yan Maraɗa ko wanda su ma mun tsara su, dama ana yi, suka ce duka sun san kafafen da ake ba da. To mun ƙara encourager su, mun ƙara zabarar da su a ba da. Akwai wanda sun ba da fiye da kima wanda ban na faɗa, akwai wanda sun ba da kuma na sani ta ga hanyar tun da shugaban ƙasa hudi muka tashi muka zabarar muka ce aje a yi a aiwatar. Allah saka muku da alkhairi. Akwai diya ban ƙasa suna kama ma wannan tahiya. Akwai bayan Allah diya kuma mabiyan mu. Allah saka muku da alkhairi. Kuma duk yanda za a yi, manzon Allah ma an mishi kiyayya, an zage shi, to dan mi kai ba za a maka ba? Dan an ma Général d'armée Abdurrahman Tiani kiyayya, manzon Allah ma an mishi. Dan an ma CNSP, manzon Allah ma an mishi. Sahabbai ma an musu, sayyidina Abubakar an mishi, sayyidina Umar an mishi, Aisha radiyallahu anha ba mummunar kalma
Kai, an gaya mata mummunar kalma ma wadda ba ni iya faɗa. Sai ku je ku koma Suratul Nur, ko ba haka ba? To, at-takbir. Ba munbari ba zan hau yau. To Allah ka sa mu dace. Ko ba haka ba? To wannan abin da shugaban ƙasa ce a ba da, manzan Allah ya yi shi a Madina. Kenan ni ba zan shige muku ba wani wane ne ya mutu waye ya hulku. Wanda ya ga zai iya ya taimaka, ba wanda shugaban ƙasa tilasta ce sai kayi. Amma les fonctionnaires wajibi ku ba da. A nan America ana prélever kin taxe a lokacin da aka shiga tsanani na crise, double kin ta ake, kamar shine ake yi. Mu a gida me ake yi? Qu'est-ce qu'on fait là-bas? To kar ka yi tsammani wai shi wancan wanda bai sa abin da wai soi-disant panafricaniste konare kin nan sai 'yan Maliyan iya zagi Niger kullun, iya wani waye wake shiga cikin wannan. Ka zo wai abin ne wai da sunan wai kai panafricaniste ne, wane ne waye. Toi qui ne connais pas le Niger, tu n'es jamais venu au Niger, tu ne connais pas la réalité du pays, mais tu vas vraiment avoir l'audace de sortir pour insulter donc le président, pour dire des mauvaises choses sur nous, da sauransu da abubuwa. To voilà ce qui se passe. Kuma waɗansu daga cikin 'yan Nijar kin suke kiran waɗannan suna ba su labari. Duk ni ina da labarin waɗannan ababe da yawa daga cikin waɗannan da kuke gani, duk akwai diyan da ni ina da radar ko ina da su. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka wannan 100 francs, 100 francs da aka ce, wannan ƙaramin misali ne aka ba da. Miliyan zaka iya ba da, ba da. 500 zaka ba da, ba da. 300 zaka ba da, 100 zaka ba da, 50 zaka ba da, 20 zaka ba da. Toutes les plateformes da nake hutowa zuwa lokaci lokaci in yi tsokaci, muna nan muna organiser 'yan WhatsApp WhatsApp waɗanda kuke iya, tous les groupes WhatsApp za ku riƙa babbadawa. Akwai groupe groupe wanda in na faɗa ana ji, wanda muka isa da su za mu ga mu ce to kowa abin da ya kamata, kuma aikin alheri ne. Duk abin da ka yi na alheri Allah zai saka maka. Wa ma jaza'ul ihsan illa al ihsan, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu kasance masu ihsani, ka raba mu da munanan aƙidu, baƙin ciki, hasada, girman kai, Allah ka raba mu da su. To wannan shine a yau na taɓo ta da zafi ko a yau mumbari ne na hau. In a hau mumbari babu zancen wani waye. Ayoyin Allah na janyo muku, hadisai aka kawo muku, aka kawo muku misali kuma na siyasar ta duniya, aka gaya muku ga abin da ke faruwa. To kenan yau wa'azi ne aka yi ko wa'azi ne? To mumbari na hau yau, an yi fashin baƙin na siyasar, aka gangaro aka yi na addinin. Kuma nasihar da nake, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah dukkanmu, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu haɗa kanmu 'yan Nijar. Mummunar aƙida, zage-zage, hayaniya da matasanmu suka samu kansu a saman TikTok, ko wancan ya gaya ma wancan baƙar magana, ko wancan ya tashi ya yi magana da sunan shi wancan a ya yi kaza, wancan ya zagi wancan, wancan kuma duka 'yan Nijar ne ku. Wanda yake ɗan Nijar ne ki CNSP, ku ƙyale shi, ya zama zancen shi, dubu suna son su. Wanda ya je ya walakanta wanda yake na saman shi ne, yau da yake a can baya da ba mu san da haka ba, amma yanzu ya kasance ɗan Nijar, za ga babu ruwan shi, zai meƙe wanda ya girme shi, wanda ya tsohe shi, ya zage shi, ya gaya mishi magana, ya gaya mishi baƙar magana, wai da sunan gyara ke ka, wai da sunan wai conseil ke ba da. Haka ke ba da conseil? Ka koma Qur'ani in kai musulmi ne. Ha, ko da wa'azin da aka ce za ka yi, me aka ce? Wajadilhum billati hiya ahsan, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Ko da kira da za ka yi, ko wa'azi za ka yi, ko nasiha za ka yi, ka yi da kyakkyawan nasiha. Addinun nasiha, hadisi na Tamimun Dari, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Tamimun Dari radiyallahu anhu, wanda shine ga Almasihu Dajjal, wanda suke ahalar Riyadus Salihin, kun sani ko? Tawo kenan, insha Allah yau an yi fashin fashin baƙaƙi ko? To Allah ka sa mu dace. Don haka abin da ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Wallahi yaƙi ba a fara shi ba, menace tana nan iri-iri, ana nan ana nema a yi déstabiliser kinmu. Mu tashi mu kama kanmu, mu kama ma gwamnatin CNSP, mu kama ma waɗannan gwamnatoci na AES, 'yan Mali, mu kama jikinmu, mu haɗa kanmu. Rabuwar kai ba tamu bace. 'Yan Burkina, rabuwar kai ba tamu bace. 'Yan Niger, rabuwar kai ba tamu bace. Mu haɗa kanmu, mu tashi. In ba mu tashi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala bai turo mala'iku daga sama su zo su gyara mu. Shi yasa Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru
Ma bi anfusihim, que Dieu ne va jamais changer la condition d'un peuple. Il faut que ce peuple se lève de lui-même pour aller de l'avant. Allah bai sabkowa daga sama dan ya zo ya sake yanayin wata al'umma sai wannan al'umma ta san ciwon kanta, ta tashi, ta kama ma kanta, ta ji ma kanta tausayi, ta kiyaye dokokin Allah, ta ji tsoron Allah. A lokacin Allah sai kama mata. Ta yi aiki tukuru, ta bi sababi, Allah sai kama mata. To anan zan dasa aya. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa wannan sako na ya kai ga zuciyar mummunai masu imani. Waɗanda ma suke da raunin imani, Allah ka sa ta ɗan hulhuɗo zuciyar tasu, ka tahiyar da cututtukan da suke zukatansu. Mu kama ma ƙasar mu. Ilimin ka da gare ka, docteur ne kai, professeur ne kai, il faut pas le perdre sur Facebook pour aller salir l'image de ton pays. C'est une honte. To Allah ka sa mu dace. Zan dasa aya daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, abin da ne daidai game da katar ne daga Allah. Ko daga cikin ayoyin da na karanto za a iya samun kuskure, saboda ni ba dokta bane, ba professor bane, ba ni mayan malami bane, ban ma kai ba almajiri. Ku bar ta anan. Gaya na Bubakar Musa Garba ne. Ka hudda duk wani lakabi da kake so, ka bar ni a faffa. Allah ya sa mu dace. Muna cikin kaskantattu na bayu na Allah, amma mun san dai Allah muna son shi mu. To Allah ya sa Allah iya san mu. To zan dakata daga nan. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa wannan sako ya kai ga zuciyar mummunai masu imani. Masu raunin imani, Allah ka raya zukatansu. Allah ka haɗa kan 'yan ƙasar mu na Nijar. Allah ka haɗa kan 'yan ƙasar AES. Allah ka ba AES mafita. Allah ka kare AES da duka waɗannan bayan Allah musulmi da suke cikin waɗannan ƙasashe. Allah kalka ba kafiran nan dama su kawo mu cikas. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.